Alƙur'ani. Shi Alƙur'ani karanta shi ake yi, ya zama kullum muna ƙara muna karanta shi muna jin daɗi. Manzon mu Annabi Muhammad a cikin hadisin Muslim ya ce: "Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi." Jama'a, ku karanta Alƙur'ani, ranar tashin alƙiyama Alƙur'ani zai zo taron dandazon mutane cikin alƙiyama, yana yawo yana zaɓen mutanensa. Idan ya zo ya duba wannan ya ce: "Kai, wannan na hana shi bacci a duniya, zo mu je, na cece ka." Ya duba waccan ya ce: "Ke ma zo mu je." Ya duba wannan ya ce: "Kai ma zo mu je." Shi yasa Annabi ya ce ku zama masu karanta Alƙur'ani, fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. Sai Annabi ya ce: "Iqra'u zaharawaini", ku karanta surorin nan guda biyu masu haske, suratul Baqara wa suratu Ali Imran. Da suratul Baqara da suratu Ali Imran, ku yawaita karanta su. A wata riwaya ya ce: "Iqra'u suratul Baqara", ku yawaita karatun suratul Baqara, fa inna akhdhaha baraka. Haddace suratul Baqara albarka. Ba sa iya haddace suratul Baqara. Idan ka ji an ce wane ya haddace Baqara, to ba ƙaramin ƙwaro ba ne, ɗan gari ne, sai da ya ba da lokaci. Shi yasa Annabi ya ce: "Fa inna akhdhaha baraka wa tarkaha hasara." Allah ka sa mu haddace, Allah ka sa mu yi aiki. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mu akan wannan. Yana daga cikin inda ake samun fadawa cikin rami, akwai hajiru tadabburihi wa fahmi ma'anihi. Wasu kuma suna karanta Alƙur'anin amma sun ƙaurace ma fahimtar Ƙur'anin, bai zuwa tafsiri, bai san ma'anarsa ba. Wannan inda aka samu matsala kenan wajen 'yan tatsi ne, 'yan Kala Kato, ba su san ma'ana Alƙur'ani ba. Wani zaka ga alaramma ne gangaren kafi gaban gwani, ya iya Ƙur'ani wajen karatu amma bai san ma'anarsa ba. Don haka sai ya koma yana faɗa da Ƙur'anin bai sani ba, saboda bai san abin da ake faɗi ba, shi dai ba Balarabe ba. Kai malam, ko Larabawa da aka sauke Ƙur'ani sai da suka tambayi Manzon Allah fasara. To bare kai ba kikirin da kai iri na, kaga maganar fasara wuri na da wurinka bai taso ba, dole sai mun koya. To don haka nan wato wasu mutane sun faɗa wannan ramin, ba sa tadabburi, lura da menene saƙon da Alƙur'ani yake magana a kai. Shi yasa idan Allah ya kawo wata aya cikin Ƙur'ani sai ya ce: "Inna fi zalika la zikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid." Allah ta'ala sai ce wannan inna fi zalika, a cikin wannan magana, sai ce me? Ba ku ƙara samun ba. La zikra liman kana lahu qalbun, akwai tunatarwa. Allah ya ce ba ga kowa ba, liman kana lahu qalbun, ga wanda yake da zuciya. Tambaya a nan, waye ba zuciya a cikin kirjinsa? Me yake nufi? Liman kana lahu qalbun hayyun, ko ba ga ba? Wanda yake da zuciya mai rai, zuciya ta gaske. Aw alqa sama, ko ya mai da hankalinsa ya saurari abin da ake faɗa, wa huwa shahid, wato yana halarce a inda ake karanta Ƙur'ani, yana halarce da zuciyarsa, yana halarce da hankalinsa, don haka zai gane saƙon Allah. Tadabburin Alƙur'ani, Allah ta'ala yana cewa: "Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha?" Shin mutane ba sa lura da saƙon Alƙur'ani ba, ko an sa makulli an rufe zukatansu ne? A wata ayar: "Afala yatadabbaruna alqur'ana?" Shin mutane ba sa lura da ma'ana Alƙur'ani ba, wanda Alƙur'anin nan walau kana min indi ghairillahi, da zuwa yayi khilafan kathira, da sun samu bambance-bambance, da an ga tufka da warwara. Amma Alƙur'ani wani ɓangare baya soke wani ɓangare.